Sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Tsohuwar Zuma, wanda Sirrin Kasuwa TV Abuja, wato SKTV Abuja, take gabatar muku da shi. To, ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da kuma matsayinka da irin aikace-aikacen da kuke gudanarwa a wannan kamfani na Ammasco.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Lawan Halilu, kuma Sardaunan Gama, maji daɗin gwagwarwa, tafi gayawa. Kuma a kamfanin Ammasco, bayan na deputy manager, kuma wakilin shi mai kamfanin Ammasco ne.
To, ranka ya daɗe, za mu so, kamar yadda muka ji irin muƙaman da aka riƙe, ciki har da na sarauta, za mu so mu ji takaitaccen tarihin da irin gwagwarmayar da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi.
Eh to, farko dai na fara aiki na Standard Plastic, kamfanin takalmi, ina leburanci. Daga nan kuma Allah ya kawo ci gaba, na samu aiki a National Oil, wanda yanzu ya zama Conoil. To, a cikin kamfani Allah ya haɗa mu da kuma shi mai kamfanin Ammasco, bayan mai gida ne kuma uba ne. To, bayan mun gwagwarmaya, mun aiki NNPC, tafiya ce tafiya, shekaru kuma ya ja, shi kuma Alhaji ya kira mu kusa da shi, ya ba mu amana da wakilci muna yi. So bayan na aiki a National Oil shekara 20, na yi aiki a NNPC shekara 3, kamin in dawo ina ma Ammasco wakilci. Sannan mun dai kasuwanci iri-iri. Kin san zamaninmu da yanzu akwai bambanci. Kamar da kike maganar ma'aikata da sauransu, shi ma'aikaci bai ma gane cewa in an ɗauke ka aiki ka dinga zuwa aiki ƙarfe 7, ya zo 8, 9, yana ga kamar ya yi daidai ko bai yi daidai ba. Saboda in kai ma'aikaci ne, yadda aka ɗauke ka aiki ka zo aiki ƙarfe 7, to ya kamata 7 kana bakin aikinka. In an baka albashin ka na ƙarfe 7, to ka ci halal abin da Allah ya baka. Sannan na biyu, shi ma'aikaci ana so ya zama mai amana, kuma wanda ya mu'amala da al'umma. Kamar da Turawa ke cewa, "Customers are always right." In customer ya zo sai kaya wurinka, ko bai yi daidai ba, kai ka yi hankali, kai kuma haƙuri, ka ɗora shi abu daidai. Yasa bambancin aikinmu da yanzu, mu da dai ga shekaru ya ja, kuma a zamaninmu akwai ladabi da biyayya, akwai sani ya kamata, akwai gwargwado, don ba zan ce 100% na amana ba, amma akwai gwargwado na amanan ma'aikata, ba irin yanzu ba. Kuma zamaninmu an kulle mu sosai, ba kamar yadda ba kulle sauran al'umma ba kamar zamani ta yanzu. Kin ga muna yara, da safe da mun tashi sai wanka sai sallah. Muna idar da sallah ko sai karatun islamiyya. Muna dawowa za mu je boko. Mun dawo daga boko za mu je sana'a. To an rufe mu, ba mu da wurin za mu yi wasan banza ko mu yi shirin daba ko shaye-shaye ko sace-sace, ƙofa rufe yake. Shi ke da bambancin yanzu, iyaye da 'ya'ya ba ka gane wane ne gaba da wane. Kuma dai shaida ne, kuma ai ma'aikata ne, 'yan jarida ne, ba inda ba kwa tafiya. Akwai bambancin ladabi da biyayya, akwai bambancin sanin mutunci da sanin darajar iyaye da yanzu. Da in uba ya magana ma yaro bai isa ba. In iyaye suna zaune ba za ka wuce a gabansu ba, sai dai ka zagaya ta baya. Ba dama babba ya dawo daga kasuwa ya riƙe leda, yaro ya gani ya wuce, ba zai yiwu ba, sai ka karɓa. Kuma hukunci da ake mana da, ɗanka ɗana ne, 'yarki 'yar ƙawarki ce, 'yar 'yar uwarki ce. Yanzu akwai bambanci. In yaro yana yi abu ma kana jin tsoro ka ja masa kunne ko ka ɗora shi kan hanya, kada iyaye su zo a dinga rigima da su. So bambancin da muka samu na tarbiyya da zamaninmu da wannan zamani kenan.
Ranka ya daɗe, a wannan kamfani na Ammasco, kowa dai ya san ana harkar hada-hadar fetur da kuma diesel.
Haka yake.
To, za mu so mu ji daga bakin ka.
Eh to, alhamdulillah, kamfanin Ammasco dai fitaccen kamfani ne, kuma babba da yaro, mace da namiji, ko tsoho yarinya, kowa san me ake Ammasco. Yanzu misali ma ga cikin zo kin sha mai a Ammasco. Kin ga muna sayar da mai ₦940.
Za ki ga suna sayarwa 960, wanda 75. So shi mai kamfanin Ammasco, wani yana faɗin halin wani, sai a ce don ya zama mai gidansa ne ke yaba shi. Eh, ko ba haka ba ne? Magana na fi sabilillahi, yauwa. Ko ka zo gidan mai za ka ga ya gidan man yake.
To ranka ya daɗe, me za ka ce wa kwastomominku na gida da na waje?
Eh to.
Dangane da quality na Da kuma sauƙi kamar yadda ka
Eh to, alhamdulillah. Eh to, ai shi quality shi ke kiran kansa. In kana son man Ammasco, na san dai fetur fetur ne, kuma baƙin mai baƙin mai ne, gas gas ne. To amma wurin sauƙi da wurin farashi yakan nuna bambanci. Yanzu ga misali, ai Ammasco ba fetur kaɗai ke sayarwa ba, yana sayar da cooking gas, yana sayar da kuma engine oil, don an fi sani Ammasco da lubricant. To yanzu ma'aikacin Ammasco ba, in za ki tambayi wani ma'aikacin Ammasco zai gaya miki yadda yake jin daɗi. Na farko, Ammasco ya ɗauke mishi nauyin abincin rana. Duk mai aiki a Ammasco, in dai aka ce ƙarfe 1 zai je break, to sai dai su pure water. Akwai takeaway na kusan mutum 1000 da wani abu a kansu. Za a ba kowa ɗaya ɗaya ya je ci abinci don a rage mishi raɗaɗi. So mu kamfanin Ammasco muna alfahari da shi sosai. Ba duk kamfuna za ka je ka ga suna ba da abincin rana ba. To Ammasco yana badawa. Kuma wurin biyan albashi ana iyakacin ƙoƙari 100% ba mai kuka cewa ya yi aiki wata ya ƙare ba a biya shi ba, yana da wahala. Sannan kuma Ammasco yana ɗaukar nauyin, in dai kana aiki a Ammasco ba ka da lafiya, zai ɗauki nauyinka. Kuma saboda kyautata ma ma'aikata a cikin kamfanin Ammasco ma, shi kansa ya yi asibiti wanda da mutum ya samu wani abu emergency za a shiga da shi a duba shi, ba sai an fita ci waje ba. In kuma rashin lafiyan ya fi ƙarfi a cikin factory, to za a tura shi. Akwai retainership, akwai asibitin Dala, akwai asibitin Nasarawa, akwai asibitin Murtala, ga su nan dai barkatai don a kula da ma'aikaci.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda hiranmu ta kasance da
Alhaji Lawan Halilu.
Alhaji Lawan Halilu.
Sardaunan Gama, Tafidan Gayawa, kuma maji daɗin Gwagwarwa.
Kamar yadda kuka ji daga bakinsa, kuma za mu ƙara faɗa muku, kamfanin Ammasco kamfani ne mai nagartaccen mai da kuma fetur kamar yadda engine oil.
Eh, Eh, ƙwarai kuwa. To kin san wani sai mun ce baƙin mai. Eh, farashi mai kyau.
Farashi mai kyau.
Kwarai.
Ga kuma quality, duk wanda ya zo saya.
Wannan 100%. Sai ma ya saya ya canja baƙin mai a motarsa zai gani. Mu dama kullum Ammasco, kamar na 'yan siyasa ke cewa, a gani a ƙasa. Shi ne Ammasco.
Ammasco.
Eh, a gani a ƙasa. Eh, ba sai labari ba.
Mun gode.
Ni ma na gode, Allah saka muku alheri. Kuma wannan gidan talabijin naku, Allah muku albarka da ku da ma'aikatan. Assalamu.